Waye wannan a kwance?
Mijina ne.
Mijinki yana nan kuma muka shigo?
Baya da matsala.
A a a a, ba zai yiwu ba ai.
Ka shigo dan Allah.
Ba zai yiwu ba.
Baby.
Ah, wannan kuma waye ne?
Dan ajinmu ne.
Ah, ashe yau babban bako ne a gidan namu. Sannu da zuwa.
Sannu fa. Sannu, sannu. Ai sannu.
Ka gani ko na ce maka baya da matsala.
Ai kuwa, ai kuwa, gashi na gani wallahi.
A'a, karka damu fa. Mu yan boko ne, karka damu. Baka da matsala.
Okay. A
Bismillah, ku karisa. Bismillah. Bismillah.
To madalla. Na gode, na gode. Sannu fa. Kai, mijinki nan is a very gentleman, ya burge ni. Bayi da kishi ko kaɗan. Abun ya
Wa ya ce maka bai da kishi?
Oh.
Yana da kishi mana. Kawai dai ya ga kai ɗan bokon mu ne, shi ya sa fa.
Okay. To amma duk da hakan dai samun irin shi kam zai yi matuƙar wahala gaskiya saboda
Bawan Allah, ka kwantar da hankalinka fa. Nan kan ka sa a ranka kaman gidanku ka zo, baka da matsala. Bari ma in fita in baka guri.
Okay, thank you. To mun gode sosai sosai, sai mun fito.
Ba komi wallahi, ba komi.
Madalla. Allah sarki. Ki duba fa.
Baya da matsala na ce maka.
Is a very gentleman fa.
Allah.
Samun mutane irin haka Allah yana mugun wahala. Inda kowa haka yake ai da normal ai. Amma wannan fa kina ganin sa, rabuwanki da shi fa zai yi wahala fa. Zai yi wuya ya sake ki wannan.
Kamar yaya sake ni?
Eh, a wai to shikenan dai. A bar magana.
Mijina na so na, ina son shi, kuma nan wani irin to magana ne haka kake faɗi?
Kai. Zo ka fita dan kutumar ubanka. Zo ka fita. Daga yau ta bar bokon, ba za ta sake zuwa ba, zo ka fita. Munafikin banza, munafikin wofi.